Mai sauraro, barkanmu da wannan safiya, ga kanin labaran. Amurka ta ƙwace kadarorin 'yan Najeriya takwas da ke tallafawa ayyukan ta'addanci. Hukumomin Nijar sun kame ɗimbin ƙwayoyi da darajar su ta haura sifa biliyan 8. A wani ne da tankiya ke ci gaba da tsananta tsakanin Amurka da Iran. Wasu jiragen Tehran sun fada hannun India bisa umarnin Washington. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Amurka ta ƙwace ikon kadarorin wasu 'yan Najeriya takwas da take zargi suna da alaƙa da tallafawa ayyukan masu tayar da ƙayar baya da suka ƙunshi Boko Haram da kuma ƙungiyar ta'addanci ta Iraki wato ISIL. Shamsiya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani.
Sanarwar da ofishin kula da kadarorin waje na ma'aikatar Baitul Malin Amurka ya fitar ta ce mutanen da aka sanya wa takunkumin ana zargin su da aikata laifukan kutse ta intanet wajen taimakawa ayyukan ta'addanci. Daga cikinsu akwai Sale Yusuf Adamu, wanda ya taɓa kasancewa cikin wasu mutum shida da aka ɗaure a haɗaɗɗiyar Daular Larabawa bayan gano cewa ya kafa wata gidauniyar tallafawa Boko Haram da aka tara mata dala 782,000 cikin shekarar 2022. Sauran sun ƙunshi Babestan Oluwole Ademuleru, Abu Abdallah Ibn Umar Albarnawi da Abu Mus'ab Albarnawi da Khalid Albarnawi, sai Ibrahim Ali Alhassan da kuma Abubakar Ibn Muhammad Ibn Ali Almainuki. Wannan ya zo ne daidai lokacin da 'yan majalisar dokokin Amurka suka ba da shawarar hana biza da ƙwace ikon kadarorin tsohon gwamnan jihar Kano Rabi'u Musa Kwankwaso da ƙungiyar Fulani ta Miyetti Allah bisa zargin alaƙa da ayyukan ta'addanci da kuma musgunawa Kiristoci. A watan Oktoban bara ne shugaban Amurka Donald Trump ya sanar a karo na biyu cewa za a saka Najeriya cikin jerin ƙasashen da suke da matuƙar damuwa, inda ya zargin cewa ana take 'yancin addini a ƙasar da ke yammacin Afirka.
Dakarun sojin Najeriya sun samu nasarar halaka gwamman 'yan ta'adda yayin daƙile wani hari da suka kai a yankuna biyu na jihar Borno. Dakarun rundunar haɗin gwiwa na Operation Haɗin Kai ne suka samu nasarar halaka 'yan ta'addar da ake zargin 'yan Boko Haram ne ko kuma mayaƙan ISWAP bayan sun yi yunƙurin mamaye wuraren aikin soji guda biyu. Cikin sanarwar da mai magana da yawun rundunar Laftanar Kanar Sani Uba ya fitar, ya ce babu ko soji guda da ya kwanta dama a artabin da suka yi da 'yan ta'addan. To har yanzu muna Najeriya, inda hukumar ƙididdiga ta ƙasar NBS ta ce hauhawar farashi ya ragu da kashi fiye da 15 a watan Janairun da ya gabata, lamarin da ke nuna irin sauƙin da aka samu akan tashin farashin kayayyaki. Duk da cewa hukumar ta ce an samu sauƙin farashin muhimman kayan abinci irin su doya da wake da masara da dai sauransu, amma har yanzu an gaza samun daidaituwar farashin a wasu jihohi na sassan ƙasar. Jami'an hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi reshen jihar Tawa da ke arewacin jamhuriyar Nijar sun yi nasarar cafke ɗimbin ƙwayoyi da darajar su ta haura sefa biliyan 8 tun dai hukumar ta sanar da tsare mutum shida a Yamai da Tawa da ake zargin su da hannu a wannan lamari. Hamisu Iliyasu Isa, shugaban wata ƙungiyar matasa a jihar Tawa da ke arewacin Nijar, ya yi mana tsokaci a kai.
Sai mu ce wanga ƙwaya da aka kama tsakanin Ba da Gishiri da Ilela babban nasara ce da hukumomi sojawa suka yi namu na ƙasa, saboda yau haraka ƙwaya haraka ce wadda galibin ta shafar matasa, kuma kwayan nan ita ce galibi matasa ke sha suna shiga cikin wani hali irin na kawo wa tashin hankali, irin na harkar terrorism, tare-tare hanyoyi da wani duka lala hanya, don tana gurɓata tarbiyya sosai da sosai ta matasa. Kenan mu idan aka samu aka tsaida wannan rezo wanda ke jigila harkar ƙwayoyi, sai mu ce babban nasara ce gare mu matasa, saboda idan aka yi haka nan aka hana ta zuwa, to za a samu matasa na gari, za a samu matasa waɗanda a tsabtatacci, kuma su ne za su gina ƙasa, su ne za su kawo babbar gudunmawa zuwa ga kawo tattalin arziki.
Hamisu Ilyasu Isa daga jihar Tawa a jamhuriyar Nijar. Yayin da al'ummar musulmi ke shirye-shiryen fara azumin Ramadan, al'ummar Kamaru su nuna fargaba game da yadda azumin ke tunkaro su cikin yanayi na rashin kuɗi da kuma matsin tattalin arziki. Duk da cewa a yanzu haka an samu sauƙi a farashin wasu kayayyakin buƙata a ƙasar, amma har yanzu jama'a na fatan samun sassauci a kayayyakin da aka fi buƙata lokacin azumin. Ga wakilinmu daga Kamaru Wada Alhaji da ƙarin bayani.
A kowane karatowar watan azumi ana samun hawa ko saukar farashin kayan masarufi da Da kayan marmari. Abinda ya fi jan hankalin jama'a a wannan lokaci shine batun gishiri uwar gami a kasuwanni.
Gishiri ya yi wuya kuma ya yi tsada. Da ana sayar da gishiri buhu jaka 3, jaka 3, amma yanzu gishiri ya yi wuya. Mun gishiri sai jaka 5, jaka 6.
Ta ɓangaren kayan masarufi, na nemi in ji ta bakin wasu 'yan kasuwa masu saya da sayarwa.
A yanzu da a tafiyan da aka kan kaza ta haura yanzu a taƙaice dai kan yanzu shigo azumin garza mai kaza ta haura. Tunda yau ma mun ji a kasuwan kajin ma mun nema kaji ƙananan kajin da ba za ka siya ma a 2300 ba, yau sai ka sai su 3600. Yanzu a tafiyan da muke da kan kaza ta haura yanzu a taƙaice.
Bana farashin tumatur ta yi ƙasa, domin in ka tuna lokaci da farashin tumatur ya haura jaka 7, muna saya wajen manoma jaka 7, mu sayar jaka 10, jaka 9, amma alhamdulillah yanzu farashi ya gangara har ya zo kwando ɗaya jaka 2.
To wai ko yaya jama'a ke tanadin tinkaran wannan azumi na bana? Alhaji Jamal wani magidaci ne.
Dama idan azumi ya gabato muna tanadin mai da kantu da fulawa da sauran abin da ya gabata kamin azumi ya soma mu ga kayan masarufin da za mu saya. Allah su ya yarda.
Sai dai ba kowa bane ke da halin tanadin kayan abinci kafin karatowar azumi. Wasu jama'a na dakon rabon sadakan kayan masarufi daga masu hali da suke yi a lokacin azumi. Wada Alhaji yawun da ya rafi.
Wani hari da 'yan bindiga suka kai a garin Titawo na arewacin Burkina Faso ya yi sanadin rayukan mutane akalla 20 a ƙarshen mako, cikin waɗanda harin ya ritsa da su har da wasu 'yan kasuwa 'yan asalin ƙasar Ghana, kamar yadda gwamnatin ƙasar ta sanar. Labaran na zuwa ne daga nan sashen Hausa na RFI. Guguwar Gezani ta yi sanadin rayukan akalla mutane 59 a Madagascar baya ga raba fiye da iyalai 16,000 da mahallansu a wani yanayi da tuni ta fara yin barna a Mozambique. Ma'aikatar kula da afkuwar iftila'i ta ƙasar ce ta fitar da sanarwar da ke cewa har yanzu ana laliban wasu mutane 15 da suka ɓace, yayin da wasu 804 suka jikkata. Hukumar kula da ayyukan jin kai ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce guguwar Gezani ta yi wannan barna ne kwanaki 10 bayan tafi ta kashe mutane 14 da raba fiye da 31,000 da mahallansu a Madagascar. A Morocco, hukumomi sun fara aikin mayar da mutane zuwa mahallansu a birnin Ksar El Kabir da sauran yankunan arewa maso yammacin ƙasar da mummunar ambaliyar ruwa ta shafa bayan fara samun ci gaban yanayi. A farkon watan Fabrairu ne hukumomi da tallafin soji suka kwashe mutane 188 daga mahallansu don kare su daga kogunan da suka tambatsa, waɗanda suka shafe fili mai faɗin hekta 110,000 arewa maso yammacin ƙasar. A Sudan, wani harin jirgi mara matuƙi a wata kasuwa da ke yankin Kordofan yayi ajalin mutane akalla 28 tare da raunata gwammai, yayin da ake gab da cika shekaru 3 da faro yaƙi tsakanin dakarun gwamnati da mayaƙan RSF. Ƙungiyar Emergency Lawyers da ke bibiyar ayyukan take haƙƙin fararen hula ce ta bayyana haka a wata sanarwa da ta fitar, tana mai cewa akwai fargabar adadin ka iya ƙaruwa. India ta kama wasu jiragen dakon man Iran guda uku waɗanda suke ƙarƙashin takunkumin Amurka, yayin da ta ƙara ƙarfafa sintirin jami'an tsaro akan iyakokinta na teku. Wata majiya daga jami'an tsaron bakin teku na India ta ce ƙasar ta sha alwashin hana jiragen da Amurka ta sanya wa takunkumai bin hanyoyinta. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
Wannan kame ya sake nuna irin kyakkyawar alakar da ke tsakanin Amurka da Indiya baya ga fargabar barazanar da Amurkan ta yi wa Indiya na ƙara mata yawan harajin kayayyaki daga kaso 18 zuwa kaso 50 matakar bata taimaka mata wajen dakatar da sintirin jiragen Iran akan ruwanta ba. A wani sako da ta wallafa a shafinta na X, ma'aikatar kula da sufuri ta ƙasar ta ce ta yi wannan kame ne kimanin mil 100 daga yammacin Mumbai bayan gano zirga-zirgar jiragen, duk da cewa daga bisani ma'aikatar ta goge wannan jawabi daga shafinta, sai dai a yanzu ta wallafa wani na daban da ke nuna cewa tuni aka yi wa jiragen rakiya zuwa Mumbai domin gudanar da bincike. To sai dai da take mayar da martani, Iran ta ce wannan kame ya nuna cewa kai tsaye India na goyawa Amurka baya a rikicin da ke tsakanin su, don haka ba shakka za ta mayar da biki. Zuwa yanzu dai dakarun kan iyakar na India sun kame jirage uku bisa umarnin Amurka, kuma biyu daga cikin su kai tsaye na Iran ne.
Aƙalla fasinjoji shida ne suka mutu a hadarin motar da ya afku a wata babbar hanya a kudu maso gabashin Brazil, yayin da aka garzaya da wasu 46 zuwa asibiti. Jaridan cikin gidan ƙasar sun rawaito sanarwar 'yan sanda na cewa motar na ɗauke ne da ma'aikatan gona da suka taso daga jihar Maranhao ta arewaci zuwa jihar Santa Catarina ta kudanci don girbi amfani. Hadarin mota ba sabon abu ba ne a ƙasar ta Brazil, don ko a shekara ta 2024 mutane fiye da 10,000 ne suka mutu sakamakon haɗarin.